Wato bayanin sirrin wannan mallaka sai dai tsakanin likita da mai matsala. Saboda haka zauna mun gefe. Wannan wani sabon sirri ne mai suna ƙarshen matsala. Wato ƙarshen matsala ingantaccen magani ne. Ƙarshen matsala.
To wannan shine ƙarshen matsala. Zan muku bayanin su daki-daki, ku natsu ku tsaya ku ji aikin su domin za su amfane ku. Wato wannan ƙarshen matsala, wannan nasha ne, wato nasha ne garin baƙar mallaka. Duk yana cikin haɗin ƙarshen matsala. Wannan ne kuma shine turaren bita zaizai. Ƙanshinsa kawai ake buƙatar namiji ya ji, an gama aiki. Wannan audugar mamaki. Yauwa. Wannan shi kuma shine ainihin mallaka, irin maganin da za a karɓa kuɗi a hannun namiji, za a rikita shi na mallaka ne. Irin namijin da bai baki haƙƙinki ko bai baki muhimmanci ko bai kulawa da ke ko yana da wata mata ta ƙwace shi ko kishiyar waje. Wannan haɗi ne tsakani da Allah na musamman, garanti haɗi ne na malamai, ba mu muke haɗawa ba. In dai kin gwada ƙarshen matsala kamar yadda kika ji an bashi sunan shi ƙarshen matsala, to ya ci sunan shi ƙarshen matsala ɗin. Dan saboda duk matsalar ki, duk yanda namiji ke juya miki baya, yana hantalar ki, yana zagin ki, yana cin mutuncin ki, bai baki muhimmanci, ki tambaye shi kuɗi ya hana miki, ki tambaye shi wani abu na jin daɗi ya kasa miki, to ki yi amfani da ƙarshen matsala. An zo ƙarshe, an rufe wannan babin sai dai wani babin. Sannan ne shi kuma wannan akwai labari. Shi kuma ai wannan dole ma sai kin ba da labari. Dan irin shi ne ana zama za ki ce ke ƙawata, jiya kin ga yanda baban Sadi ke rikicewa yana ihu yana cewa na baki kaza, na baki kaza. Ai wallahi wallahi maganin nan yayi, ke dai bari. To shi ga nasha nan. Wannan nasha shine ɗanɗana haukaci. Wannan na matsi, wannan na matsi shine shiga da shirinki, yana da kyau, na matsi ne. Wannan kuma hayaƙin mujallabul khairi ne, wanda shi alheri dole kenan. In namiji ya kusance ki, kin turara shi a jikinki da kuma a kayanki haka da sauransu. In dai namiji na tare da ke, to an tashi, an gama, game over. Sai an gwada ai akan san na ƙwarai, ku gwada ku sha mamaki. Ga kuma wannan sirrin da muka saba sanar da ku mai suna yaƙin mata. Yaƙin mata mallaka ce irin wacce ake cewa ba makawa. Dan tsakanin da Allah wannan na kusan mace 30 ne, kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. In aka ɗiba miki ke yi amfani da shi, to in sha Allahu, in Allah ya so ya yarda, kin zama 'yar gaban goshi. Dan za ki zauna a cikin zuciyar shi irin zaman da ba zai taɓa iya cire ki ba. Ko yana tare da wata mace ba ke ba, to ke ce a ransa. Dan saboda har abada dawwamamme ne, yana da kyau, over, yana da garanti. Garanti tabbas muke da shi saboda an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Ga kuma ƙwace kanka. Ran nan na muku bayanin ƙwace kanka. Wannan ma ce bayanin ƙwace kanka. Wannan ai har tsallen kwaɗo sai ki sa mai gida ya ce a'a to ai ke ko lantana ai bari in yi. Ai in dai akan soyayya ne komai zan maki. Ƙwace kanka yana da sirrika. Dan tsakanin da Allah aƙalla yana magunguna, yana taimako da agaji da rufa wa mace asiri ya kai wurin kala wurin 60. Don abubuwa daban daban za a ta lissafa maki waɗanda yana yi. Ga kujerar alfarma. Kujerar alfarma a sa turare kowane iri a sa. Ko harkar kasuwa, ko harkar saurayi, ko harkar miji, ko harkar 'yan uwa, ko harkar karatu. In dai mu'amala ce ta jama'a, to in an yi amfani da shi in sha Allah an kai ƙarshe.
Ƙyallen bala'i kenan. Ƙyallen bala'i mai tada hankalin 'yan maza. Wannan ƙyallen bala'i tsakani da Allah yana yi, in bai yi ba ki dawo da shi ba a ci kuɗinki ba. Za a yankan miki kaɗan ki yi matsi da shi. Ƙyalle ne na ban mamaki, ƙyalle ne na bala'i mai saya wa mata girma. Ki matsa ƙyalle wanda bai taka kara ya karya ba, mai gida ya zazzage miki aljihu. Ƙyallen bala'i na yara mata, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin mamaki, ƙyallen bala'i ikon Allah. Fefa da sirri.